Halin da ake ciki kan tattaunawa ta musamman da Sarki Sunusi Lamido Sunusi da kuma yadda aka tarbi Firayim Ministan wato ƙasar ta Nijar, wato wanda aka tabbatar da cewa an naɗa shi a lokacin wannan mulki na sojojin juyin mulki. Yanzu haka dai za a iya cewa hankula sun karkata ne kan abin da ya faru a Tillaberi, ma'ana yadda har yanzu sojojin Nijar ɗin ba su bayyana adadin sojoji nawa ne suka rasa ba a wannan al'amari da ya faru tsakanin Nijar ɗin wato da ƙasar Faransa. Wani dai al'amari ne za a iya cewa wanda abin ya girgiza mutane ƙwarai da gaske, yadda wato aka mamaye ƙasar ta Nijar ko kuma a ce wato ƙasar ta Faransa ta munafurce ta. A zama dai na ƙarshe da ECOWAS ta yi, wanda za a iya cewa taro ne wanda ta gudanar da shi a babban birnin tarayya Abuja, wato ta sake naɗa wasu wakilai wanda kuma ta yi ƙoƙarin tura su Nijar ɗin. Sai dai kuma za a iya cewa Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma ECOWAS ɗin wato ba su sake damar samun damar shiga ƙasar ta Nijar ba, sakamakon cewa wato wannan ɓangare na sojoji wato sun rufe duk wata alaƙa da za a sake tattaunawa tsakaninsu da ECOWAS da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya. Ma'ana sun yi watsi da wata duk tattaunawa da za a yi ta sulhu, wanda za a iya cewa a jiya dai za a iya ganin cewa Sarki Sunusi Lamido Sunusi, tsohon sarkin jihar Kano, wanda shine ya samu wato damar shiga wato birnin Niamey da inda kuma ya tattauna da shugaban wato mulkin soja, wanda yanzu haka ma dai Asiwaju Bola Tinubu ya shiga ganawa sirri da Sanusi Lamido Sanusi, wanda har yanzu ba a tabbatar da asalin me ke faruwa ba. Amma dai abin da ya faru shine wato yadda sojojin Faransa ma'ana suka halaka wato wasu daga cikin sojojin Nijar. Wannan abin ya ƙara fusata wato manya-manyan sojojin ko kuma hafsoshin tsaron na ƙasar ta Nijar, sakamakon cewa za a iya cewa sun yaudari wato ita ƙasar ta Nijar, ita Faransa, inda ta afka ma wasu sojoji a yankin Tillaberi a wurin da ake haƙar zinare. Shi dai wannan yanki ne wanda wato yake da wato ma'adanai sosai, kuma ana ganin cewa idan Faransa ta fara wato afka ma sojojin a wannan waje, za su yi ƙoƙari ne su dinga sace arzikinsu, kamar dai haka dukkan ƙasashen duniya suke yi wa mutane, kamar irin su Amerika da ita kanta Faransa da yadda aka yi ma ƙasashen Libya. Muna fatan dai Allah ya kawo ɗauki, ya kasance Nijar ta samu nasara akan sojojin Faransa da ma na ECOWAS, saboda su waɗannan Turawa abin da suke wa mutane kenan, wato su zo su haddasa muku rikici a tsakaninku kuma su koma gefe duk inda wani dukiyanku wani arzikinku yake a su dinga kwashewa. Sojojin dai na juyin mulki sun fusata dangane da wancan wato aika-aika na farmakan mutanensu da wato Faransa ta yi, wanda kuma sun yi Allah wadai da wannan aiki da Faransa ta aikata. Don haka yanzu haka dai ana ci gaba wato da ƙara wato ba da himma ko kuma kula tun dai bayan ƙarewar wa'adin da ECOWAS ɗin ta ba dama ake fargabar cewa komai ka iya faruwa wato da wannan sojoji. Ku tafka muhawara, ku faɗa min ra'ayinku a kai.